Najeriya. Akwai wata kungiya ta Beacon da ta fitar da wani rahoto da ke cewa a watan Nuwambar da muka yi bankwana da shi, matsala ta ta'addanci kusan ta ƙari ne a nan gida Najeriya idan aka kwatanta da watan Oktoba da ya gabata. Sai dai kuma abin da ya shafi garkuwa da mutane, ka iya cewa ya ragu a watan Nuwambar idan aka kwatanta da watan Oktoba. Kasan ko a jiya mun yi magana da akan abin da ya faru a garin Dede na babban birnin tarayyar Abuja, inda kusan aka yi garkuwa da mutane da dama. Ɗaya daga cikin alkawarin da shugaban ƙasa ya yi shine tabbatar da tsaro a ko'ina na ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Ma iya cewa irin abin da Bahaushe yake cewa Larabar da sai Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta, kaman ba a doshi hanya ba kenan.
Wato ka san tun da yake ita wannan gwamnatin sabuwa ce, lokaci bai yi ba da za a yanke ƙauna ga baki ɗaya akan intentions ɗinta, aniyarta, idan aka saka adalci. Saboda ba adalci ba ne a hukunci na wuri, sai an ɗauki lokaci. Ai ko kai a matsayinka na ɗan adam, akwai lokacin da za ka iya yi wa kanka alƙalancin cewa ka yanke ƙauna da samun wata sa'ida, wadda kusan miliyoyinka za su iya samun wannan. Yau gwamnatin watan ta nawa?
Watanni 7.
A kuma cikin shekaru nawa da tsarin mulki ya ba shi shugaba mai ci ɗan yau?
Shekaru 4.
A cikin shekaru 4. To ya yi wuri a ce abin ba za ta yi kyau ba. Dalili ko shine tunda shi ya yi alkawari, mai taking ɗinsa by his words. Ka san shi ɗan adam, idan kana so ka zarge shi da igiyar zargen da ba zai iya kubucewa ba, kuma duniya ta yadda cewa ba rashin adalci kai ba, ba shi abin da bature yake cewa benefit of doubt. Yanzu na ji a labarai, ina dab da shigowa, kuma a cikin bulletin ɗin da aka karanta ne a ɗazu-ɗazun nan a labaran 12 na Arewa Rediyo, ministan ma'adinai Dele Alake yake kuka da cewa akwai waɗansu waɗanda suke da alfarma a cikin ƙasar nan, ina fahimci wannan labarin.
Haka ne.
Waɗanda kuma suke haƙar ma'adinai illegally, a haramce, ba bisa Abin takaici, Dele Alake ce wasu ke tallafawa ta'addanci a ƙasar nan.
Ba bisa ka'ida ba.
To kaga wannan kuma ina ganin ya tsaya ne lokacin da yake bayani a gaban majalisa.
A gaban Majalisa, tabbas.
To kaga a nan me ya kamata gwamnati ta yi, tunda an ci gashi yana zargi akwai waɗanda suke haƙar ma'adinai illegally, ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma suke amfani da wasu daga cikin kuɗaɗen na ma'adinan nan suke taimakon ta'addanci a Najeriya? To sai a jefa koma. Ina da ƙwararru a Najeriya, kullum ina na akan bakana, ba fa inda aka bar mu a baya daga ɓangare irin na tsaro a cikin Afirka da ma duniya gabaki ɗaya. Muna da jami'ai a kowane mataki na security waɗanda Allah ya ba su basira, wanda kuma za su iya gogawa da takwarorinsu a duniya. Ban taɓa yin shakka wannan magana da nake ba, matuƙar an ba su dama da free hand da ake faɗa, a ba su cikakken 'yancin gudanar da aikinsu, a kuma ba su irin kariyar da cewa duk irin abin da kuka gano ko akan wane ne ya faru, kuna da 100% goyon bayan mahukuntan ƙasa, matuƙar kayan aikinka akan ka'ida. Dama aikinka ne. Ai ƙoƙari tun da shi Dele Alake ɗin nan ministan ya faɗi ga yadda lamarin da yake faruwa, to gwamnati ta swinging into action, ta shiga cikin aikin kayan da na yi.
Amma ba shi
A gano waɗanda shi Alake ɗin yake faɗa masu alfarma ɗin. Mutukar in an gano su, in an yadda cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka kenan, babu wanda ya fi ƙarfin in an kama shi da laifin da a doro irin na hujjojin shari'a kwarara wanda ake kira incontrovertible evidences.
Wai na ce karfa ka manta fa, a lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan an yi ire-iren waɗannan A lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Har gwamna da kansa sai da ya fito.
To abin da ya sa ya bambanta. an yi ire-iren irin wannan.
Akwai lokacin da aka ce wa al'ummar Najeriya Akwai lokacin da aka ce wa al'ummar Najeriya ma za a fitar musu da sunayen waɗanda suke tallafawa irin waɗannan abubuwa.
Wani gwamna na Zamfara ne ko? Kwarai da gaske, ko ba fitar ba. To amma
Amma aka yi maganar, aka yi maganar, har aka yi aka gama, ba a ji komai ba.
To wannan kutun da haka yake, ka ce Jonathan, ka ce Buhari, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi kuma sunan wannan. Ai Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma. Wancan ya ci zamaninsa ya tafi da alƙawuran da aka yi ba a cika ba na ire-iren irin wannan. Buhari ya karɓa ya tafi, shekaru 8 da ya yi wa'adi guda biyu akan karagar mulki, zanen da take ɗaura bai canja ba.
Ahmed Bola Tinubu ya karɓi gwamnati daga wajen Buhari, duk da jam'iyya ɗaya suke, ja ya faɗo ja ya ɗauka akai a cikin gida. To shi kuma benefit of doubt ɗin da nake faɗa mu bashi, in lokaci ya yi ire-iren irin waɗannan abubuwan ba su bayyana ba, fashin bakin nan ba daina shi akai ba, za a dawo the same table ɗin a ɗauko tarihin ba a comparative analysis ɗin a gwada a gani in tafiyarsu ɗaya da sauran waɗancan wanda suka gabata, to kuma ɗan adam sai ya shiga tunani.
To ma sauraro, bari mu je gare ku domin ji daga bakin ku, musamman tambaya a daidai wannan lokaci da za a yi wa bashin bash ɗin, tare da karanta saƙonni da kuka tuno mana a dandalinmu na Facebook da kuma na WhatsApp. Kamar yadda aka saba, layukan da za a kira mu akwai 06446095 3 da kuma 06446095 4, har ma da 06446095 5 da kuma 06446095 6. Za maka iya kiran mu ta gama garin layin mu, wato 070 sai a ƙara 0 sai 931 931 931. Mita 93. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na barka ka dai, da muke tare?
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe titin dare mai layin Ma'arufa Islamiyya, ƙungiyar Kurna ina mafita.
To muna tare da kai.
To Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma fatan da muke dai gaskiya akan game da wannan da ake ta binciko wannan. Da Allah da Annabi, Allah ya sa dai shugabanni da suke zama musamman gaban nan ta ƙarshe. To ina fatan dan Allah shugabanninmu masu kishi a ringa abin nan, kuma shi wannan din gaskiya an daɗe ana ta yi kamar yadda kuke ta faɗi, ba ga ƙarshen abin ba. To ya kamata dan Allah da Annabi wannan kunshin da suka zo, idan suna ji na masu kishin ciki da masu niyyar mutane su zauna lafiya, saboda abun yayi yawa wallahi babu daɗi.
Kwarai da gaske.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alheri, mu kuma mu ci gaba da taya da addu'a, muna sanin abin da muke, kuma muna taɓa yan majalisun mu da sauransu wanda suke ganin za su iya, suna gaya musu a ringa binciko abin saboda a samu zaman lafiya, kowa ya samu zaman lafiya, saboda abin arewa da yake karewa duk gashi nan abubuwa suna ta lalacewa wallahi. Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah sauke layin masu.
Amma wannan matsalar ba shi a yanzu zaka iya cewa kusan ta shafi ko ina, ba wai arewacin Najeriya Ka san ko a jiya akwai rahoton da makaranta na wancan yan ƙasashen waje kusan mutum biyu da aka yi garkuwa da su daidai lokacin da aka halaka dakarun sojin Najeriya har guda huɗu da kuma direbobin mota a yankin kudu ne wannan abu.
ba. Da gaske. Na ji wani labari ma ina jin da kuka karanta wanda ko a hanyar Ibadan ne.
Shine.
Shine ko?
Shine na yan ƙasashen waje guda biyu.
Kwarai da gaske na ji shi.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba su shirya ba. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya bar akwatin rediyo a kudu. Mita 93. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke tare?
Tare da kamar kai tsaye sunana Alkasim Isaac Duku daga tawagar yan goma na jihar Kano.
To muna tare da kai.
Ni tambaya ta ga Baba Bash, musamman irin wayanda ake zargin suna ɗaukar nauyin yan ta'adda a ƙasar mu Najeriya. Shin a ganin Baba Bash, ko da an musamman masu wanda suke da murafin ikon cewa za su iya tona asirin cewa wayannan ga sunansu, shin ko da ƙasa bata hukunta su ba, wannan bayyana su a matsayin su ne 'yan ta'adda, su ne wanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan, zai iya zama hukunci a gare su?
A ƙwarai da gaske, ai na sha faɗa, ai ko da an bayyana ka ba ɗauki hukunci a kanka ba, kamar a ɗaura maka laya ne ka shiga kasuwa a ce ga munafikin nan zai wuce. Ai ka riga ka shiga tasko. Akwai abin da ake kira psychological scare a cikin jininka da ruhinka, zaka ji cewa baka cika cikakken mutum da al'umma suka yi da cewa kana da amana da kima da natija ba. Wannan ma kaɗai duka ne.
Wani lokaci tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce duk wanda aka kama ya saci kuɗin al'umma, ɗaya daga cikin abin da za a mai shine wannan kuɗin da ya sata za a zo a yi wa al'ummar yankinsa wani aiki da za su zo su dinga gani. Misali a ce kuna buƙatar titi ko kuma a ce kuna buƙatar asibiti, idan mutum ya kuɗaɗe sai a zo a gina wannan, sai a ce sai a rubuta, sai a ce a cikin kuɗin da wane ya ɗauka ne.
ko hanya Ku dama kuɗin ku ne.
Kuɗin ku ne dama. A cikin kuɗin da wane ya karɓa ne aka zo aka yi muku wannan abu ya kwashe muku.
Kwarai da gaske.
Har aka yi a gaba ba mu ga ko abu guda.
To fa shine fa.
Ai shine.
To wannan kuma duk ya kasance izina ne ga gwamnati, ita kuma duk inda aka samu irin wannan tuntuɓan ta gyara. Ai ƙofar ta a buɗe take, duka wata 6 ne a cikin watanni nawa da za a yi gabaki ɗaya na cikin shekaru.
Ta Allah sa mu dace. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai.
To ba shi dan kuna kina da na fata alheri, amma kuma shi na tambaya cikin wannan shiri na ku. Tambayar da nake yi, me yasa wai shauran ƙasashe irin namu ya suna gane cewa wannan manyan ƙasashe Da tasiri akan wannan rigingimu da ake.
To muna godiya Baba Bash, ka fahimci me?
Na fahimce shi. Ai maganar guda ɗaya ce. Manyan ƙasashe waɗanda suke da hannu a rigingimu irin namu, na faɗa ko a jiya nake cewa duk fa inda su ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu Sudan, mai Abdul Fattah al-Burhan ya faɗa na Sudan, cewa ko za su ƙare yanzu ba za su daina yaƙi da 'yan uwansu na RSF ba.
Amma kuma yanzu sun fito sun fara magana akan sasantawa, akan tattaunawa nan da IGAD ɗin nan ta fara kiran su domin a kawo ƙarshen wannan matsala.
Banda furucin da suke na wannan mai kama da wannan ɗin ko?
Eh, sun fara magana ɓangarorin guda biyu, saboda ai ana ganin kaman waɗanda su ma kansu suke taimakawa wajen iza wutar yaƙin, su ma suna cikin tsaka mai wuya a wannan lokacin.
Eh, to kaga a nan gurin Eh, ta kai ta kai ake, amma kamar yadda shi wannan me yake so ya tambaya a nan shine, wannan manyan ƙasashe waɗanda sun daɗe da ƙera makaman kashe al'umma suna nan a jibge a rumbunan ajiyarsu, babu wanda zai tanadi kaya don kasuwa kayan ya ƙare a cikin rumbun ajiyarsa bai sai da wanda yake so ba.
Ta kai ta kai ake yanzu.
Ba za su so a zauna lafiya ba matuƙar akwai wata hanya da suke gani ita suke amfana da ita domin ɗabbaka muradinsu.
To bari mu ɗan kalli wasu daga cikin saƙonni da aka turo mana su ma kafin mu sake komawa layukanmu na waya. Kuma akwai wannan sako da ke cewa assalamu alaikum, ya ce sunansa Yusuf Lawan mai ɗinki Marmara, ya ce tambaya ga Baba Bash ita ce, wai sun ƙasashen nan ba su fi Amerika yawa ba ne? Me yasa ba za su iya juya musu baya ba?
Waɗanne ƙasashe na United Nations?
Mun yi lissafin ƙasashe guda 153, dukkaninsu sun dangwala ƙuri'arsu akan a zauna lafiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
A tsagaita wuta.
Eh, sannan kuma da
Amma ƙasashen da ba su amince ba, kaga a cikin 193 ƙwaya 40 ne, wasu kuma dama su sun ƙi masu dangwala ƙuri'a.
Kwarai da gaske.
Su 'yan ba ruwana ne.
Kwarai da gaske, kuma illar da muka samu yake kawowa irin waɗannan abubuwan yanzu suka daina amfani. Da zamani ne irin na da wanda katangogi guda biyu suka jingina da junansu domin nuna iko da tasirinsa a diplomasiya, da abin ya canja kama. Amma yau aka waye gari a tsarin bango ɗaya da kowa ya jingina da shi wajen tafiyar da harkokin diplomasiya, musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya, kashi 75 na kuɗaɗen da ake kashewa a Majalisar Ɗinkin Duniya daga baitul malin Amurka ke fitowa. To ina za a samu gyara?
Wato kamar gida ne da mata ɗaya da kuma mata biyu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Babban magana.
Kwarai da gaske.
To wannan cewa yake salam, ya ce Baba Bash fatan alkhairi, ya ce fatan alkhairi Baba Bash, ya ce matuƙar dai da rai da lafiya za ka daɗe kana jan zakaranka.
Wa kenan?
Wani wai kai Baba Bash za ka daɗe kana jan
ko zare ba jan zakara sai dai jan zare ko?
Eh, to ina ga zarin yake so ya saka.
Kwarai da gaske.
Sako ne daga Musa mai naman kai Rimin Keɓe.
Mai naman kai. Eh, ƙwarai da gaske.
To a dinga dai rubutun da yadda ya kamata.
Ka san ba haɗewa suke yi. Kwarai, to mun gode Musa mai naman kai.
Wannan kuma cewa yake salamu alaikum, ya ce Kamaluddin, dan Allah ka tambayi min Baba Bash, wai ana ɗaukar shekaru ne kafin ƙasa ta mallaki makamin ƙare dangi wato nuclear bomb? Ya ce domin shi dai in dai yana fatan ƙasar Iran da ta mallake shi. Sako daga Saminu Abdullahi Manish daga garin Ɗankama can jihar Katsina.
Dankama ne, ka san ni mutumin can ne.
Dankama.
Na ma abuwa kama. Eh, ƙwarai, Dankama ce, ka san Dankama ce ta cikin ƙaramar hukumar Kaita.
Gaskiya ne.
Akwai kuma Dankama a jihar Jigawa ta kusa da mu. To Kamalu, mallakar makamin nukiliya wani abu ne wanda ya ta'allaka da irin haɗin kan da ita ƙasar da take so ta mallaka da ƙasar da take so ta bada taimakon mallakar. Idan akwai tafiya, akwai jan ƙafa wajen bada haɗin kan, yakan ɗau lokaci. Idan kuma akwai rashin jan ƙafa da kuma kau da duk wani waigi da zai iya kawo cikas ɗin da za a yi ɗule wajen mallakar, in har babu waigin, to abu ne wanda yake zai iya ɗaukar lokaci. Pakistan da India sun mallaki nasu kusan sai da kowace ƙasa ta kusan shekara 20 tana ƙoƙarin mallakar. Yanzu an waye gari da Pakistan da India suna da makamin ƙare dangi, har ma da Koriya ta Arewa.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Kamaluddin da kai da Wahabu ba kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan bacca a ƙofar kudu.
To muna tare da kai.
Yawa, kamar yadda na ji Baba ya yi batutuwa da nan gida Najeriya Ba ƙasashen ƙetare. Shin a lokutan da suka gabata, lokacin mulkin Muhammadu Buhari, akwai wasu maganganu da ya game da irin waɗanda suke za a ga suke lalata dukiyar ƙasa. Akwai wata magana da ya a kafar yada labarai ce insha Allahu nan ba da daɗewa ba waɗanda suke wannan abin za a ga za a bayyana sunansu, ƙarshe ma har za a ga saniya ta fito da wannan ƙahon. Muka yi ta jira ya haɓa ba ya gama mulki, wayannan mutanen ba a fito da su ba, a fito da su ba. Shin a mahangar ba shi yana ganin cewa a irin wannan gwamnatin, wannan kudirin da Muhammadu Buhari ya kasa cika shi, shin Asiwaju Ahmad Bola Tinubu zai iya tabbatar da irin waɗanda duk suka yi suka yi ƙasa ta annaci za a iya fito da su a bayyana su, kowa ya ga tun daga matakin ƙaramar hukuma har ya zuwa jiha da ma ƙasa baki ɗaya? Allah ne da ba gida lafiya. Abubakar Ahmad mai gyaran waya yana ma fatan alkhairi da Ahmad Tabi'u Duzo Abubakar kai.
To muna godiya, Abubakar.
Abubakar, amsa ka mai wuyar amsa ce, tunda ni ba shi ba ni ne Tinubu ba. Ba ni ne mai tunanin Tinubu ba, ba ni zan yi wa Tinubu tunanin abin da zai yi tunani ba. Illa iyaka mu dai mun baza koma mu gani ko za a iya yin haka. Amma kai tsaye ni in fito in ce maka ina da wata hujja da nake ganin zai aikata, to abu ne wanda yake na yaudar kaina. Illa iyaka abin da ya kamata mu yi da ni da kai da sauran al'ummar Najeriya, mu sanya ido alabashi in an kai ga gacin da bata sake zane ba, to sai mu gaya duniya cewa zanen nan irin nata na da ne.
To shi kuma wannan a can dandalinmu na Facebook, Yusuf Musa cewa yake salam, ya ce Kamal da Baba Bashi, ce tambayarsa a nan ita ce wacin da waɗannan ƙasashe guda ukun, wato Amerika da kuma ƙawayenta, ba su yadda da tsagaita wuta ba, ya ce kenan waɗannan ƙasashe guda 153 duk ƙuri'unsu sun tashi a banza kenan?
Kwarai da gaske, amsa ka ba kanka wanda ba sai na ɓata lokaci ba, je ka wajen wani.
To akwai shi ba wannan sako daga Muwadda Malik Ishaq wanda yake cewa salam, ya ce ba fatan alkhairi gare ka a ko da yaushe, ya ce yana tare da kai daga can Dawakin Tofa, Ƙofar Fada, shagon Aminu Mai Lemo. To muna godiya sosai. Akwai shi ma wannan sako na Alkasim Isa Sajirano wanda yake cewa salamu alaikum, ya ce tambaya wai shin me yasa a ƙasar nan har yanzu koma baya ake samu a ƙasashe masu tasowa? Shin me yasa ba za su haɗa kansu wato da ƙasashe masu tasowa ba domin kawo wa Najeriya kenan ci gaba ko kuma yankin su ci gaba yake nufi?
Susuwa kenan.
Yana magana akan cewa wai ƙasa wai Najeriya har yanzu koma baya ake samu, ba kamar sauran ƙasashe waɗanda suke tasowa ba. Misali watakila yana nufin misali kamar kaga ai da Najeriya da India tsakanin lokacin da aka ba mu yanci ba tazara sosai.
Su 1947.
Yawwa, za ka samu babu tazara sosai sosai, amma za ka ga yadda su suka ci gaba fiye da mu.
Ai political will ne, niyya ce irin ta siyasa. Ka dubi Asian Tigers ɗin su Indonesia, su Malaysia, su Singapore, su Thailand da sauransu. Ai kaga irin rapid development, ci gaba da aka samu na gaggawa. Kuma ci gaba da ake samu ai matuƙar ya danganta da irin aniyar shugaban nan da salo irin na mulki. Abubuwan da suke ta taɗe mu a baya, batun wannan corruption ɗin da muke magana, ba ƙaramin illa yake wuce gaban ƙasa ba, ba wai Najeriya kaɗai ba. Kuma duk ƙasar da ta samu kanta cikin ibtila'in corruption, sai an mata gudun ya da kanan wani kafin ta kai ga wancan ɗin, saboda dukiyar al'umma ta kan faɗa hannun waɗansu 'yan tsiraru da suke cire kishi a cikin zuciyarsu. A ina tafiya za ta tafi? Ba ƙaramin aiki bane ba, Kamalu.
Na shi kuma wannan cewa yake assalamu alaikum, ya ce yanayi mana fatan alkhairi, ya ce gaskiya suna jin daɗin wannan shiri, ya ce kuma suna karuwa da shi. Ya ce tambaya ga Baba shi ne, ita ma Najeriya ta kaɗa ƙuri'arta? Sako daga Umar Mai Rijiyar Lemu.
To gaskiya ina ganin an saki jadawalin ƙasashen da suka kada ne kamar
Ba a saki ba, magana dai kawai akai akan ƙasashe.
To kawai a dunkule aka faɗa, wanda yake sai an duba cikakken comprehensive list din an same shi na ƙasar, sannan za a iya yanke maka hukuncin ko muna cikin.
Tunda cewa aka yi wayancan ƙasashe su guda kaza, watakila su nau'in da aka fi sanya wa ido su ne dai, tunda su sun fito dama da ra'ayin su Na'am, to shi kuma wannan cewa yake salamu alaikum, ya ce sunansa Ibrahim Badamasi Ismail, ya ce Zawa'i, to angon Hafsa, to mun gaishe ka.
ƙwarai da gaske, ƙwarai ko.
Ya ce tambayarsa ga Baba shine wato idan ka ga inda ake to Wannan rubutu naka ina ga kamar sai a gyara rubutu dai na kamar yayi magana a film series ne, kuma mu ba kusan wannan magana muke
Ba shi muke magana ai in dai ba ta da alaƙa Kamalu da abin da muke tattauna, je ka wajen wani.
Watakila in za a rubuto, ko da kana so ka ɗora tambayar ka Kai tsaye kawai ka tafi ga tambayar ka, zai fi mana.
Akan turba. Kwarai kuwa.
To akwai wannan cewa yake, "Assalamu alaikum Baba Bashi," ce barka da wannan lokaci, barka da aiki. Ya ce tambayarsa a nan ita ce, wai ita ƙasar Afghanistan ta yi wani motsi akan yaƙin Palestine da Isra'ila kuwa?
A to ita Afghanistan ma ai su ma yanzu ƙoƙarin da suke consolidation na power, akwai ƙarfafa iko a cikin ƙasar, saboda ai su shekaru 22 aka yi ana yaƙa 'yan Taliban da suke da gwamnati a Kabul, har suka yaƙi irin su Amurka ɗin suka kafa gwamnati. Ai su yanzu akwai matsaloli na cikin gida wanda suke so su daidaita ikon da yadda za su samu gindin zama, kuma in ba a daidaita iko na hukunci da gindin zama ba, ba za ka iya hango abin da za ka iya bada gudunmawa a waje ba. Su ma yaƙin tabbatar da ikon su suke yi a cikin gida a yanzu.
To akwai Sani mai gyada gyaran ya mun jibir yake cewa, "Assalamu alaikum," ya ce Baba Bash da Kamaluddin, ya ce tambayarsa anan ita ce, me yasa Amurka ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarfin faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya? Tambayar farko kenan. Ya ce kuma a wace ƙasa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya yake? Ya ce fatan za ku tashi lafiya, sako daga Sani mai gyada geren ya mun jibir.
To abin da ya sa amsa ka mai sauƙi ce. Na farko, kamar yadda da ka ji mutum ɗazu, duk kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da harkokin Majalisar Ɗinkin Duniya daga wajen Amurka ke fitowa. Sannan kuma headquarter Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan a New York a cikin ƙasar Amurka.
Shikenan, cikin sauƙi. Kamar yadda shalkwatar ECOWAS take Najeriya a babban birnin tarayyar Abuja. Don haka shine muke da faɗa a ji.
Eh, ƙwarai ku shine, ƙwarai da gaske kamar ka kai ma ka fasa baki kai ma, ƙwarai haka yake, gaskiya ne.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan bai shirya ba. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Kamaluddin.
Na barka ka dai, da wa muke tare?
Ina kana magana da AA ta fashe mai kanti Rijiyar Lemo.
To AA ta fashe.
Ina maka fatan alkhairi da kai da Baba Bashi, Allah ya kara muku albarka da daraja.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya albarkaci bayan ku.
Amin ya Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Tambayar da nake da Baba Bashi. Wannan bayanin da Joe Biden ya yi, kaga bai taɓa yin bayanin ba sai yau. Amma ni da nake kanti lokacin da na ji bayani a labarai da safe, wallahi har a zuciyata na ji daɗi, yani nake kaman yaƙin ya an gama, saboda yanayin lafazin da ya faɗa. Kuma Allah ya taimake mu Baba Bashi da abin ya faɗa can. Banda Allah ya kiyaye da addu'a da roƙon Allah da so aka yi a haɗa mu da Nijar a wannan lokacin, Allah ya kiyaye. Sai ya faɗa can. To amma yanzu fatan da muke, idan Allah ya taƙaita wannan abin ya zo ƙarshe, Ubangiji Allah ya sa kar su sake tada fitina a ko'ina. Kuma ni tambayar da nake da ita ta ƙarshe, da Allah yana ganin kamar yaƙin ya zo ƙarshe kenan. Yanayin lafazin da Joe Biden ya yi, ta fashe mai kan TV Lemo, ina mai fatan alkhairi.
To muna godiya AA ta fashe.
Eh, ta fashe.
Ka san furcin nan da Joe Biden ya ce farin jini da karsashi na Isra'ila yana zagonyewa a duniya.
Kisi suna diplomasiya ce. Eh, ta fashe, shiga harkokin shagon ka, waɗannan mutanen ba abokan amana ba ne. Kalmar da suke faɗa ba shine abin da suke aiwatarwa. Ban taɓa ɗaukar magana Biden a matsayin abin da zai faranta min zuciya ba. Yau 'yan Falastinu da 'yan Hamas, tun da aka fara yaƙin nan, da yara ƙanana da tsofaffi da guraren kwanciyarsu da raba su da makwancinsu, sama da mutum dubu nawa ne ya kai 18, mutum 18,000.
Ai mutum 18 na ga a ƙididdigar ma da ta fito a ƙarshen mako kenan.
Eh, saboda haka ba irin su ne suke faɗa furici a ɗauke shi da gaske ba. Ni maganar Biden ban ɗauke ta yadda ka san maganar mai shan shayi, kamar yadda na faɗa, inda ka ji ni haka na ɗauke ta. Amma ban da wannan, na sani ya faɗa ne saboda irin yanayin yadda duniya take Allah wadai da irin rawar da Amurka take takawa. Ba dan komai ba ne, ya faɗa ne koyaya matsin lambar zai ragu wajen Allah wadai din domin su samu sauƙi. Babu wani abu da zaka iya cewa fiye da wannan.
To Allah ya samu dace. Ba shi na ga kamar Namu eh ya riga ya Ga mana saura kaɗan, ga talla a ɗan gaban mu kaɗan.
An tashi ne? Biyun ta kusa? Akwai ƙanwata Hajiya Jamila.